Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan channel mai suna Hausa Crypto. A yau za mu fara muku bidiyoyi ne akan yadda wannan tsari yake na cryptocurrency, wato harkar kuɗi ta intanet. Ga wanda suka fara kallon mu a yau, muna roƙon ku taimaka ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Yau bidiyon namu zai kasance ne akan yadda za ka yi rijista ta wannan babbar wallet mai suna Trust Wallet. Kai tsaye za mu tafi cikin Play Store, inda za mu nuna muku yadda za ku ɗauko wannan application na Trust Wallet. Ita dai wannan Trust Wallet babbar wallet ce wadda ake amfani da ita a duk faɗin duniya, kuma tana da sauƙin amfani. A baya dai mun muku bidiyo akan yadda ake amfani da Roqqu. To za mu iya cewa ita Roqqu kamar ta Najeriya ce, amma ita kuma wannan ta waje ce. Za mu yi searching ɗinta yanzu haka, Trust Wallet. Yauwa, ga shi nan na yi searching ɗin wallet ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuska ta wallet ɗin idan ka yi searching ɗinta a Play Store. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan an ɗauko ta sau miliyan 5 ita wannan wallet ɗin. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, ga shi nan an nuna muku mabambantan coins wanda take cikinta. Ita kuma wannan wallet ɗin tana da sauƙin amfani, yadda za ka iya ɗauko coins ɗinka ma daga wata wallet ɗin ka dawo da shi wannan. Duk za ka iya haka. In token ne, duk za ka iya ɗauko su ka zo ka ɗora su a kan wannan wallet. To tunda ina da wallet ɗin kai tsaye a cikin wayata, za mu tafi yadda ake registration ɗin ne kai tsaye. Wannan ita ce fuska ta farko idan ka shiga wannan wallet mai suna Trust Wallet. Abin da za ka yi a nan gurin, gashi nan sun sa maka "create new wallet", saboda ka guma ba ni da ita kenan alal misali. Idan kuma ina da ita, sai in shiga "I already have a wallet". To haka sai ka ɗan yi swapping kai gefe, gashi nan sai in danna wannan create new wallet ɗin. Wannan ga ƙa'idojinsu, don haka za su shimfiɗo maka yadda dolen dole sai ka yarda da waɗannan terms and policy ɗin. Sai ka danna nan "I have read and accept the term of service and privacy". Na yadda, na karɓa, zan yi amfani da wannan wallet ɗin a yadda kuka sharɗanta. Shine abin da wannan turancin nasu yake nufi. To sai ka ƙara danna nan inda aka saka continue again, back up your wallet now. Gashi nan sun sa maka kuma a nan "I understand that if I lose my wallet, I will not be able to access it." Sai ka ƙara danna.
Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga bidiyon ya canza a yadda yake. Nan na yi hoto ne domin su wannan wallet ba sa bari a yi screenshot ko kuma screen recording a cikin wannan application nasu. Ga kalmomi nan sun ba da su guda 12. Sai ka samu guri ka adana wa'yannan kalmomi guda 12, domin su ne a zaman password ɗinka, ko kuma in ce pin ɗinka. Duk sanda ka canza waya, to sai ka ɗauko wannan kalmomin ka sa su reras, shine za ka shiga cikin wallet ɗinka. Domin idan ka manta su, to ko nawa ka zuba a ciki ka manta kuɗinka. Shine wannan tsari na wannan wallet ɗin, dole sai an lura da wannan kalmomi. Gashi nan donate, balcony, antique, jacket, brown, haka suke ƙwaya 12. Ka rubuce su a littafi ko kuma ka yi saving ɗinsu a email ɗinka. Da yake na yi zooming ɗin hoton ne, a can ƙasa za ku ga wani green, to a nan an danna continue. Idan ka danna continue, zai kawo ka fuska ta gaba inda za ka saka wa'yannan kalmomin da suka baka haka a jere. Za ka fara sawa da wannan ta farko, sai ka sa da ta biyu, sai ka sa da ta uku. Yauwa, nan shine kuma inda za ka saka wa'yannan kalmomin. A can in ba ku manta ba, akwai donate ta farko, akwai balcony ta biyu, haka dai za ka yi ta bin su ka daddanna su, kana daddanna su suna komawa sama. Haka shine wannan yadda abin yake. Kana gama daddanna su, za su kawo maka a ƙasa su sa maka verified, Sai ka danna shi, shikenan wannan wallet taka ta buɗu, sai ka fara amfani da ita. Mun gode, sai wani lokacin da za mu ci gaba da kawo muku wasu bidiyon a nan gaba. Ni ne naku kamar kullum, Yunusa Abdullahi, a wannan channel mai suna Hausa Crypto.